To baba, sai mu matsa gaba mu tara a zirin Hormuz, wanda za a iya cewa a can abubuwa suke ta faruwa, duk da naga a yankin Ukraine da Rasha ma abubuwa suna faruwa, don an ce a yau ma Ukraine ta kai hari wata matatan mai a can Rasha. Amma kafin mu je ga nan, a can yankin Gabas ta Tsakiya, tun makon da ya gabata ko farkon makon nan ake batun cin yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Duk da a lokuta da dama kana ƙoƙarin gane wayewa da mutane kan cewa su gane ba fa yarjejeniyar zaman lafiya ba ce, a yarjejeniyar fahimtar juna ce.
Kwarai da gaske, ba yarjejeniyar zaman lafiya ba ce.
An shirya cewa a gobe Juma'a za a rattaba hannu akan wannan yarjejeniya a ƙasar Switzerland. To amma kuma tuni jiya shi Donald Trump ma ya rattaba hannu akan yarjejeniyar, wanda kuma wasu labarai ko kuma bayanan sirri suke bayyana cewa ba lallai wakilan Iran su je Switzerland a gobe domin rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, kasancewar sun samu wasu bayanai na sirri da ake zargin Isra'ila za ta iya ƙoƙarin baro jirgin wakilan nasu idan sun tashi tafiya Switzerland. Sannan a cikin yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da dama wanda na san a fashin baki ko a mahangar fashin baki ta baba ba lallai ma ya amince da wasu abubuwa da yarjejeniyar ta kunsa ba. Daga ciki babban abin da aka fi gani shine cewa wai Iran ta amince za ta haƙura da mallakar makamin ƙare dangi. Sannan daga ciki akwai kuɗaɗe kusan dala biliyan 300 da Amurka za ta biya Iran domin gyara guraren da aka yi mata barna ko aka lalata mata da sauran abubuwa da dama. Sannan yarjejeniyar ta ƙunshi cewar idan har wani daga cikin ƙasashen nan guda biyu ya ƙetare doka, to abin da ake cewa null and void, wannan yarjejeniya ta tashi daga aiki. Ban san me baba zai ce dangane da
Ai wato kaga idan ka kalli kunshin bayanin a tunani irin na fahimtar abin ta mahanga, ai dama na faɗa na ce memorandum of understanding ba peace deal ba ne ba in any way, ba wai magana ba ce ta zaman lafiya, saboda ni abin da nake kallo, duk abin da aka saka Isra'ila, kaga Isra'ila, ɗaya daga cikin wani ministocin Bibi Netanyahu yana cewa, "We are not part of the deal and the deal is not going to be binding on us." Yace ba ma cikin wannan yarjejeniyar, ba mai da ita kuma ba za ta aiki a kanmu ba.
Da ji kamar ƙoƙarin mai masa da martani, Trump yana gaya musu ba dan shi ba da yanzu babu Isra'ila a doron kasa.
Eh, to ashe ya yadda Iran ce. Wato ka gane, duk bottom line din anan shine, kafin mu kai ga faɗar abin da muke so mu faɗa, duk ta inda ka kalli wannan badakalar da aka yi, Iran ita ce mai nasara a cikin harkar. Na faɗa a cikin wannan
Duk irin ta'adin da aka yi a ƙasar, da irin rashe-rashen da aka yi, manyan jami'an ta.
Kwarai da gaske. Duk wannan saboda ai jan America as a super power a ƙasa, a gurza bakinta a ƙasa shine ita yanzu fa duk wannan wayan da ake da dabara da ake, Trump so ke kare failure ɗinsa kuma bayan da ya samu, saboda ya riga ya sani babu wani abu da zai fito ya gawa duniya America ta kasance tamkar da masa takarda. Duk hanyar da yake so bi, evasive ways, hanyoyin kau dabara iri-iri, ba don komai ba, baya so tarihi ya tafi da shi akan cewa Iran ta zamewa America Vietnam ta biyu. Kuma ko a shirye-shiryen ma a wannan makon na faɗa, na ce an ki an so yaƙin nan zai kare. Babban abin da ya damu Trump shine ai fulus, bari mu karɓo abin nan da yan Saudi Arabia ne ma an zama mutumin Oman Mutumin Qatar.
Yan canji.
Ai yan canji ne na economy ba sa shigowa America. Kuma in ka tsaya ka duba zaka ga banda yan canjin da ba sa shigowa America, dubi irin ɗimbin asarar da ake tafkawa. Dala na guga dala tun rana fa dala biliyan 100 ake biliyan 1 ake rasa.
Biliyan 1.
Daga lokacin da aka fara yaƙin nan a 18 ga watan Fabrairu, kusan kwanaki 100 da wani abu, kwatankwacin kai lissafi da yawan kwanakin da gundarin dalar da Amerika ta rasa ta amfani da makamanta da sunan kare Isra'ila. Kuma a wannan karan ma wannan deal ɗin da ake magana ba za ta yi aiki ba, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga ita Iran in an ce wai sai ta yadda ta faɗa cewa za ta zubar da magana ta, ai ta yanzu abin ma da ake so duk wani a garin da za a yi wa duniya mahukuntan Iran sun nuna Amerika wayan ta bai da ko fito kaga bayan time suke a ba su lokaci Amerika ta karkata akan wani tunani bayan irin jin jikin da aka yi ta fuska asarar dukiya da makamai, kuma Iran sai ta koma ta ci gaba da production ɗinta. Ranar da ta gama nuclear arms yan kaɗan ya rage a kai gagacin, ta fito a hukumance ta ce duk da abin da aka yi a baya.
Gashi mun mallaki makamin kare dangi a daidai lokacin da kuma Trump din ba zai iya yaƙar su ba. Ko ma ba Trump din bane, kowa ya gaje shi ba zai iya kai Iran din ba tana da makamin kare dangi. Irin su aka yi wa haka. Saboda haka wannan wata dabara ce wadda ita Amerika tana ganin, ka san idan baka iya kama barawo ba, To barawo zai kama ka.
shi sai ya kama ka.
Babu yanda za a yi a kunshin yarje kuma kana nan ka rubuta, daga nan zuwa dan wani lokaci sai ka ji Donald Trump ya fito ya ce, to mun fahimci cewa it has come to our notice, bayan yarjejeniyar fahimtar juna da muka sanya hannu, Iran ta fara karya wannan yarjejeniya, saboda haka ba za ta sabo bindiga aro, za mu ci gaba da air strike. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa wannan wani abu ne wanda yake da America da Isra'ila din daga ɓangaren su.
Na Gabas ta Tsakiya, baba, mu kalli abin da yake faruwa a Ukraine da Rasha. Abu ne wanda tun kafin a san zama a yi wannan rikici na Gabas ta Tsakiya yake faruwa, dan ya ɗauki shekaru yana faruwa kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi ba wani lokaci da ake mai hasashe kamar yadda ake hasashen rikicin Gabas ta Tsakiya zai zo ƙarshe, shi wannan yaƙi na Ukraine da Rasha babu da zai kawo ƙarshe. Gashi a yau Ukraine ta kai wa Rasha harin da aka ce ta farmaki ɗaya daga cikin matatan man da take da shi, wanda ana ganin cewa idan Rasha ta ga dama a cikin mintuna kalilan za ta shafe Ukraine daga bayan ƙasa, amma gashi har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
A to ai shi dama yaƙi ya kamata mutane su gane. Na sha faɗa, duk ƙarfin ƙasa a duniya, duk makamanta, duk sojinta da arzikinta, in dai magana batun yaƙi ne za a gwabza, to sai an samu casualties on both sides. Kawai na sai an samu ɓanna duk a to misali shi Trump bai yi wannan furucin ba akan Iran.
Ya ce
Gara ma shi Putin bai yi furuci akan Ukraine Irin wanda Trump ya akan Iran.
bai yi ba.
Wannan wani abu ne da mutane suke hange saboda irin bisa ga dogon tarihi, shekara da shekaru, tun kaka da kakanni, duk wanda aka ce masa Rasha, to sai ya ji tsika jikinsa ta motsa saboda ƙarfi irin na Rasha da izza irin ta shugabanninta. Kuma inda ba za ka iya hasashen yaƙin Ukraine da Rasha zai kare cikin kankanin lokaci ba, ya bambanta da wanda ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Saboda na Iran da Amerika da Isra'ila ana yi ne domin a ga cewa an cimma bukatun da kusa da duk wani tsari na wanda ta masa lakabi da suna Putin's World, duniyar Putin.
Ta ce dama tun yana ɗan ƙarami za a kai ruwa rana da shi.
Akwai lokacin da aka tafi inda shi ita Steyn take ba da labarin wani episode na Putin. Ta ce akwai sanda aka tafi kantin yau ce fa ne da ake kira shopping. Lokacin yana ɗan shekara 9 shi Vladimir Putin. Hannunsa na dama mahaifin shi yana riƙe da shi. Hannun shi na dama na hagun mahaifiyarsa shi Putin tana riƙe da shi. Sai fadda aka tafi dab da sliding door ɗin ƙofar sai buɗe su shiga. A nan Moscow ɗin, a nan babban birnin ƙasa. Ana tafiya sai kawai ya dage ya ce ba zai shi ba. Sai ce shi ya fasa a shiga wannan kantin da shi. Uwarsa fa da ubansa suke riƙe da shi, kamar yadda Steyn ta rubuta. Sai je a je inda ya ce nan ya fi so a je ɗin. Ka san iyayen sai da suka bi bayan magana suka je inda shi ɗin ya ce.
Saboda kafiya irin tashi.
Saboda kafiya irin tashi. Sai uwar take cewa wannan ta nuna wa uban suna tafiya. Sai ranar da ya girma ya zama mutum, ya kuma samu dafa madafin iko a duniyar tafiyar mulki. Sai ta ce duniya sai ta ja daga da shi. Ɗaya daga cikin babban abin da shi Putin baya so a rayuwarsa, in ji Steyn, ka ce ma bai isa ba.
Zai nuna ma ya isa ko ta halin kaka.
Duk yadda zai ya nuna maka ya isa. Saboda yana da wannan innate ulcer a cikin zuciyarsa. Wanda to kuma kaga wanda ya taso tun yana yaro har zuwa girman sa ya zama mutum, kuma batun magana iyaye na cewa in ya samu kansa a madafu irin na iko sai an ja daga da shi, gashi dagar da ake ja da shi yanzu. Saboda haka wani ya zo maka sashe ya ce maka ai wata matsala ce wadda cikin kankanin lokaci za a iya shawo kanta, to yana da wuyar gaske mai hasashen ya gaya maka.
To baba, sai mu koma mu kalli kuma yadda aka buɗe zirin Hormuz ɗin. Duk da abu ne da ka yi bayani, ka ƙara bayani a kai, yadda aka buɗe wannan ziri yanzu jirage na kasuwanci sun fara wucewa, ana tunanin cewa ko a nan gida Najeriya a iya samun sauƙi na farashin mai, zai iya saukowa ya dawo ko 900 ko ƙasa da haka.
Tun lokacin da aka fara hasashen za a buɗe ake wannan hasashe, amma kawo yanzu dai shiru, babu wani labari na sauƙin kayayyaki da aka samu.
To ni a yadda mutane suke da akwai abin da ake kira wato wani abu na sa rai wanda ake kira optimism na abin da zai faru. Ni ba na cikin optimist akan wannan tunanin. Ni ina da wani abu da ake kira cynical opinion.
Ya sha bamban da na kowa.
Ina da ra'ayin ba zai yadda ake tunanin man zai yi ba zai yi ba saboda abubuwa da yawa. Na farko dai, ai tunanin man zai dawo 900 a yanzu mu a Najeriya. Yanzu nawa ake sai da shi?
Dubu da wani abu.
A faɗi yadda yake ko ne in faɗa?
Ba faɗi, ni ai na kwana 2 ban sha ba.
300 da naira 65 a wasu gidajen ma. Wasu kuma ya kai da 70 nan, wasu kuma har da 80 nan. Kuma yau lokacin da ake cikin zafin yaƙin nan, duk lokacin da aka ce wani abu ya faru a Middle East, da an ce crude oil ya yi sama, farashin ɗanyen mai, to da ka bi gidajen mai sai kaga cikin lokaci gugurguru
sai ƙara.
A ran da ake pronouncement ɗin, dare na yi ka bi gidajen mai sai kaga sun ɗauko wannan katon karfa sun garkame shi. Ya baka sayin ɗin cewa a kona ba a ƙasa. To amma yanzu da aka ce an fara samun abubuwa na yaƙin suna sauyawa, farashin man yana yin ƙasa na crude oil ɗin, nawa kaga an rage?
Shiru dai ba.
Kuma lokacin da aka tafi yaƙin nan nawa muke sayan mai? Zaka iya tuna litan mai kafin a tafi yaƙin Iran da?
Sai dai ba bai tuna ba.
A wajen naira 180 ake sai da ita. 800 ka nake so.
800 da
Da wani abu ko?
Zuwa 900 ko?
Eh, zuwa 900.
Gaskiya ne.
To kuma kace ta dawo nawa yanzu?
Ko 900 ma baba ta dawo. Baba, me yake faruwa?
Naira 900.
Eh, me yake faruwa da Najeriya wanda abin ya zama kamar al'ada, idan abu ya tashi baya sauka? In dai farashin abu ya tashi.
Wato dama Akwai speculators, akwai masu mugun tanadi. Kuma nan abin da nake nuna wa mutane cewa hatta kamfanin man Dangote, wannan matatan man ta Dangote ba ƙaramin kaya ta zamewa a makogaran waɗansu, saboda akwai oil oligarchs waɗanda su dama sun ci sun sha, sun baje fuka-fukansu na iko akan monopoly na oil industry a Najeriya, na buƙatar yadda ake sai da man. Kuma in ka tsaya ka duba, akwai waɗanda har gobe ba sa murna, ba sa fatan a ce gwamnati ta cika alkawarinta na gyaran matatun mai, saboda suna kallon idan da aka ce matatun mai sun dawo back on stream suna aiki, to business sun sha zo ƙarshe. Su kuma gara a ce a dawwama a cikin matsayin da gidajen man suke ciki, saboda sai import nan oil daga waje, saboda irin riba da ake samu a ciki.
Subhanallah.
To ba sai kishin ƙasa ya kamata mutane su gane. Duk ɗan ƙasa a tsari irin tsarin da aka san ana yi, kamata ya zama yana da ruwa da tsaki wajen ba da gudunmawa, ba wai sai shugabanni kadai ba. Kawai ka ɗauka shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, senate president, wane ne wane ne, a zo kan gwamnoni, a zo kan senators, a kai a zo kan 'yan majalisar wakilai. Kai ma ya kamata ka taka rawa, ko su manya mai 'yan kasuwa. Bari ba da misali. Ka san cewa dai a shekara ta dubu ɗaya da shekarun 1930 an samu abin da ake kira Great Depression a America, wannan masassarar tattalin arzikin ƙasar da America ba ta taɓa fuskanta ba, wanda kuma ta ratso zamanin shugabanni guda biyu, akwai Herbert Hoover, daga nan kuma akwai Franklin Delano Roosevelt. To a zamanin sa aka shiga wannan lokacin Roosevelt da America ta faɗa rububi ta kangin tattalin arzikin ƙasa. Roosevelt ta ce stakeholders, ba mu shugabanni kaɗai ba, ko masu riƙe da madafin iko na siyasa, muke da rawar da za mu taka wajen gina ƙasa da ceto ta daga halin ni'yasu. A'a, 'yan ƙasa, 'yan ƙasa, patriotic citizens, 'yan ƙasa na gari suna da ruwa a ciki. Sai ya kira summit, taro na masu arziki, manya-manyan masu kamfanoni, kamfanonin kera makamai, kamfanoni masu zaman kansu, manya-manyan multinational corporations, Amerikawa da suke da shi a gida da suke da shi a wajen gida. Ce tafa yanzu ruwa ya ɓaci sai kuran asali. Roosevelt ce, wani irin commitment ne za mu ci daga gare ku wajen ba da gudunmawa a ceto Amerikawa da talakawa cikin halin iniyasin da suke ciki? Unanimously kowane sai yadda ya ce eh, gaskiya ne. Roosevelt ce za mu fara da mu masu riƙe da madafin iko wajen rage wani abu na fasantin kuɗaɗen haƙƙi da ake biyan mu, a tallafa a saka a baitul malin social security na tallafawa gajiyayyu da suke cikin Amurka. Sai ce domin daga na gaba ganin zurfin ruwa, sauran 'yan kasuwar da ya tara su.
Sai suka ce mun yadda mu ma akwai irin sacrifice ɗin da zamu mu ba da gudunmawa domin talaka ya fita. Tun munan muna yi. Sai yasa kullum nake zama utterly skeptical. Nakan ban gamsu da irin kyakkyawan fatan da, saboda ai in kana so ka ga hanyar dodar mai wuce, kallata in ba ta da kaya za ka iya wuce, amma in tana da kayawa zai gaya maka akwai safety a kanta. Abu ne mai wahalar gaske.
To a dai abubuwan da suke ci gaba da faruwa dangane da wannan yarjejeniyar fahimtar juna ta kawo ƙarshen yaƙin, duk da an rataba hannu akan wannan yarjejeniya kuma abubuwa sun fara tafiya yadda ake sa rai, ai rahotanni sun tabbatar da cewa a yau akalla mutane uku ne suka rasa ransu bayan wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon.
To ka gani?
Sannan Amurka tana barazanar cewa in dai Iran ta ɗauki wani mataki ko ta yi wani abu da ya saba wannan yarjejeniya, to fa za a dawo ruwa.
Ah, to ai kaga wannan impliedly ya nuna maka cewa ai alamomi ne. Ka san shi Donald Trump, duk mutumin da yake da gutsuri tsoma da kinibibi da makida irin ta Trump ba zai aiko kamar abin nan ne a ce wai ko a ruwa ka taka ruwa sai a ce ka ta da To wannan kucin halayen Donald Trump.
Ka ta da kura. Baba, mun fara maganar rahoton da hukumar lafiya ta Lebanon ta fitar, wanda wajen mutane 3,798 suka rasa rayukansu daga 2 ga watan Maris da aka fara wannan yaƙi tsakanin Lebanon ko fara hare-hare tsakanin Lebanon da Isra'ila. Idan muka kalli abin da ya faru a baya a can Palestino, daga Oktoban shekarar 2023 zuwa yau da muke magana, Falasɗinawa 73,016 Isra'ila ta hallaka.
3,000 dai ko?
73,016.
Ok, na Gaza?
Na Gaza.
Eh, ƙwarai da gaske na ga Gaske 73,000.
73,016. Kuma a yadda abubuwan suke tafiya da yanayin hare-hare da kamun ludayin Isra'ila, tana so ta kwatanta wani abu da ta yi a Gaza ne a nan yankin Lebanon din da take gudanarwa. Duk da dai ga intervention ko an samu shiga tsakani wanda Iran take ƙoƙarin ganin bata bar hakan ta faru ba, wanda har ta kunsa hakan a cikin yarjejeniya dole sai an kawo ƙarshen wannan lamari.
A to ai Ita idan ka kalli concern ɗin Iran da mutanen shi ne. Ai yadda Isra'ila ta ɗauko yaƙin a kudancin Lebanon, ai campaign na extermination ne, ana wani ƙoƙari ne na kauda wata al'umma, wanda kuma ita Iran dole a ƙunshi yarjejeniya ta saka shi a matsayin ka'ida sai an daina din. Ita kuma Isra'ila tana gani daga kuibinta. Kasan duk wannan share fagen da Amerika da Isra'ila ake yi a kai shi ne babban burin Benjamin Netanyahu, wannan ambition ɗin na kafa Greater Israel, yadda za a faɗaɗa kuma Isra'ila ta sami gindin zama a Gabas ta Tsakiya, ta zama sarkin yanka ta Gabas ta Tsakiya. Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Benjamin Netanyahu baya so Amerika ta subale daga cikin wannan yaƙi. Shi so yake a dinga tafiyar a cikin wannan yanayi yadda za a kai ga su gamsu cewa an daƙile duk wani ƙarfi da ake tunanin Iran za ta yi. Shi yasa ita kuma Iran ɗin a dabara da sanin makama irin tasu, suna da wani abu da ake kira master stroke. Suna da wayan gaske, kuma dama wayan da suke ai shi yasa kake ji duk wani motsi da aka yi za su ce fa in aka kare doka ba za mu yadda ba. Saboda in dai za a zamanto cewa ita Amerika da Isra'ila su kare doka, a basu sun kare doka, ita kuma Iran a sa mata matsin lamba cewa sai ta bi dokar, to ai kaga ga mahukuntan Iran wata ƙofa ce ake budewa domin aiwa Isra'ila gurin gindin sama da dindindin a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Yanzu ana magana kuɗi da za a bayar na gyaran ɓannar da aka yi a Iran da sauransu.
To amma baba, yana ganin wannan kuɗi za su fita ko kuma su ma labari ne a takarda?
A shi kanshi labari ne a takarda.
Magana ake fata dala biliyan 300, baba.
To kaga
Bayan asarar da suka yi ta wancan yaƙi, sama da dala biliyan 100.
Ai dama duk yaudara ce ai. Shi yasa inda Allah fargar da Iran da mahukuntanta suka gane wannan abin roman bakari. Yanzu yaƙin da aka yi, ka san ita Iran ta yi gagarumar ɓanna a waɗannan ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai. To amma kuma abin da zai baka mamaki, saboda ita kanta America tana da military bases, tana da sansanonin soja, tana da interest ɗinta na mai, tana da dukiyoyinta da kadarorinta. Wai yanzu ai tun baya ma suke gaya waɗannan sarakunan yanka waɗanda suke waɗannan yankunan na Gulf, waɗanda suke da iko, cewa in yaƙin ya ƙare kuma ku za ku biya mu. Yaya wanda Asarar da ta kai dala biliyan 100 da wani abu ta tsorata shi, yana so a daina yaƙi. To kuma ta ina zai ɗauko dala biliyan 300 ya ba Iran? Mai amfani muke da hankali. Kaga a nan gurin idan kai amfani da hankali, wato ba za ka yi tunanin nan ba. Saboda haka ai ita dama kamar yadda nake faɗa, yaudara, ƙarya, zalunci ibada Yahudi ce. Ita kuma Amerika ta yi relying on propaganda da ƙarya da ba da labaran ƙanzon kurege, abin da ake kira misinformation, da kuma hana hanyar aji labaran ma, bare aka ko na ƙarya ne ko na gaskiya ne, wanda ake kira disinformation. Sun kware kan wannan. Saboda haka ni kamar ni da nake nazarin abubuwan su ta fuskar diplomasiya da international politics ta siyasar duniya, tun na san wannan abin shi cin gizo ne. Shi yasa ka ji tun lokacin da ake magana peace deal ko ake magana yarjejeniyar fahimtar juna, na kan ce a ni ina shakka ba girin gidan ba ce ma, saboda psychology ɗin America da Isra'ila iri ɗaya ne. Sun gina kan ƙarya da faɗar abin da ƙarya ita ce, kuma ƙarya ta tabbata ƙarya ce a lokacin da duniya dama ta san cewa zance ne wanda mai hankali ba zai yarda da shi ba.
Ka san a farkon shirin nan, baba, mun gaya masu sauraro cewa Trump tuni ya rattaba hannu akan yarjejeniyar fahimtar junan nan. To yanzu nan muna cikin wannan shiri, shi ma shugaban ƙasar Iran ya rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, wadda har ya wallafa ta a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, inda ya kira wannan yarjejeniya a matsayin wata takarda ta tarihi da suka rubuta. A idanun duniya ko a idan duniya suna nuna cewa wannan wata takarda ce mai mahimmancin gaske, amma a idan fashin baki yadda kake magana, wannan takardar daidai take da takardar tsire.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma abin da yasa suke ganin ta a matsayin takarda mai muhimmanci, kamar yadda nake faɗa, ai su a tarihi idan suka saka ta a cikin archives ɗinsu na tarihi, ai suna celebration ne a fakaice kan cewa ga Amurka da take ganin tafi kowa ƙarfi a duniya, yau mu muka yi Mu muka kai ta ƙasa.
Kai ta ƙasa.
Ai abin da ke implying kenan.
To bayan wannan yarjejeniya, baba, babban jagoran ma'aikatar, ko in ce hukumar, kasan Pentagon, me zamu ce wa Pentagon da Hausa, ta sojojin Amurka?
Ma'aikatar tsaro ce.
Ma'aikatar tsaro, waje duk wani yaƙi da ake shiryawa, headquarter tsaro. To babban jami'in headquarter tsaron Pentagon ya yi tofin alatsi ne akan ƙasashen da suke cikin ƙungiyar tsaro ta ƙasashen NATO ɗin nan da ake magana, ƙungiyar kawancen tsaro ta ƙasashen nahiyar Turai, mambobinta. Ya yi tofin alatsi ne ƙwarai da gaske akan su, musamman kuma ba a rasa alaka da wannan abu da ya faru tsakaninsu da Iran ba aka zo ga wannan jiko. Sannan yana kira ga gwamnatin ƙasar Amurka da a sake zama a yi duba irin na tsanaki a ga me ya kamata a sake daidaitawa tsakanin wannan ƙungiyoyin kawancen tsaro ko ƙasashen ƙungiyoyin
Abinda shi sakatare bai gane ba, ai wani abu ne yake yi kamar da daban kwalo. NATO ɗin nan su member states ɗin nan da ake magana, tun daga farkon kafa su zuwa yanzu, shugabannin Amerika tiya waɗanda suka yi zamani an ga irin muhimmancin da aka ba ƙungiyar NATO da kuma mambobin NATO. Amma wannan karan idan ka duba commitment na America da irin gudunmawa da contribution da ake ba NATO, ya kasance NATO ɗin ma kamar da musu ta zama to kamar tsuntsu ne mara fuka-fuki, ba zai iya tashi ba ta girman shi.
Ita ma ta kai jallin da
Wannan din NATO, ai Donald Trump ne kamata ya blame din wannan zargin da yake da wannan tofin alatsi nan ya faɗo akan Donald Trump nan, ba kan maganar mambobin NATO ba.
To baba, bari mu je ga masu sauraro a daidai wannan lokaci kafin mu yi sallama kuma da su a cikin shirin namu tattauna na wannan rana ta Alhamis da ta kasance 18 ga watan Yunin shekarar 2026. Kwarai da gaske, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ga wannan layi yana harbawa, bari in ji wane ne akan layi. Mita 93.1 a zangon FM. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Kuna tare da Mama Ra'isu, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya. Mita 93.1 a zangon FM. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, kuna tare da Musa Kwangila, ne muku gaisuwa da fata alkhairi.
To muna godiya, Malam Musa.
Ba shi tambaya ta na farko shine, wai nake idan misali aka ce an kashe shugaban ƙasar Isra'ila.
Idan aka ce an kashe shugaban ƙasar Isra'ila.
In an gama wannan rikici kenan, ba za su sake kai wa Lebanon hari ba, ko za su sake tsiran wani shugaban da abin nasu Yahudanci ne a tsare yake, kila kuma za su dawo su gaba da hana-hana. Sannan tambaya na biyu kuma, an ce wai su Isra'ila ba su shirya wa irin nan ba, da yake suna da gidaje waya a ƙasa, sai da suka tura duk wani nasu mai mahimmanci suka sa shi a gidan ƙasa, sannan suka kiro da wannan kai hare-haren. To Allah ya gaskiya abin yake. Sannan tambaya na uku, to Allah baba, ta ina mutum zai samu gaskiyar sahihin labari Akan yadda ake gudanar da wannan yaƙi, saboda mu muna jin BBC da sauran, sai mu ga abin duk ba haka ba ne. Sabon insha Allah ya sa a tashi lafiya.
To, tambayar ta uku da ita zan fara.
Na'am.
In ka ce za ka samu sahihin labari, da wani kafofin yada labarai al'umma mu suka dogara da ita? In dai na Western media outlets ne na ƙasashen yammacin duniya, to ka sani baka da tabbas.
Kwarai da gaske.
Kwarai ƙwarai.
Abin da suke so shi suke fitarwa.
Sai dai ka bi independent media outlets waɗanda kuma suke daga wani ɓangare na nahiyar duniya, amma in Euro Americans ne waɗanda za ka ji a wannan zawiya tsakanin Europe da America, ba ka da tabbas, dan za ka tafi da labarin kanzon kurege, saboda in ka dubi kafofin yaɗa labaransu, duk da suna ƙoƙarin su ce suna tabbatar da daidaito a cikin yadda suke ba da labari, akwai inda suke cusa ra'ayin shugabanni da gwamnatocin su. To kaga wannan wani abu ne wanda za ka keeping fingers ɗinka cross, baka da tabbas. Sai tambayar Netanyahu, in ya mutu ne?
Ya ce idan aka ce yanzu an kashe shugaban Isra'ila Netanyahu, wannan yaƙi zai zo ƙarshe ne gaba ɗaya an daina shi, a ko kuma Isra'ila ita ma abin nata a tsare yake, in ya mutu akwai wanda zai ɗora ya ci gaba?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ya ma ba kan shi ansa. Saboda ita idan ka dubi Isra'ila a ɗan takaitaccen history Isra'ila, tun daga lokacin da aka kafa ta a hukumance a shekara ta 1948, ta yi shugabanni da dama tun daga Ben Gurion zuwa Netanyahu. Ɗaya ne tak daga cikin su ya canza daga manufofi irin nasu na Yahudu, shine Yitzhak Rabin, a lokacin da ya sa hannu a yarjejeniyar Oslo, wanda ana bikin tunawa da ita a King Square a Tel Aviv. Yaro ɗan shekara 21 pulling trigger ya kashe shi, shine Yigal Amir. Sai daga lokacin ba wani shugaban Isra'ila da ya sauka daga irin layin da su Netanyahu su kawo ka.
Saboda tsoron shi ba ka a kashe shi ko fa?
Saboda ƙwarai da gaske, ai ajanda ce, ai manufa ce su ma.
Ita dai Isra'ila, in dai ba ta aka yi an shafe ta ba, muna zuwa kanta, in dai ba an shafe Isra'ila ba dan an ta rasa wani shugaba, ƙudurinta ba zai canza ba. Tambayar ta uku da ya shine cewar wai ana cewa kafin Isra'ila ta fara kaddamar da waɗannan hare-hare, akwai gidaje da ta tanada a ƙarƙashin ƙasa wanda duk wani abu nata mai muhimmanci ta sa shi can, wanda ƙaramin hari ko wani hari dai wanda ba ya kai ya kawo ba ba zai musu illa ko ta wai ya gaske wannan?
A duk wannan magana ce dama, shi kanshi mai tambayar ya ce wai kaga tuntun ma.
To bari mu je ga wannan layi, mita 93.1 zangon FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Alhamdulillah, Muhammad Fadil da ba ga kai tsaye kuna tare da Sani mai gyaɗa giran ya ƙaramar hukumar Yankibo.
To muna tare da kai.
Tambaya ta gaba.